Shugaban sojoji na ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa sun kashe shi ne saboda abokanansa su kira shi, su kuma su samu daman tracking ɗin inda yake. Kun san cewa ƙasar Isra'ila suna iya tracking ɗin namban wayanka ko da a ce ba su da namban wayanka. Suna iya tracking ɗin namban wayanka in dai kana da waya, in dai kana amfani da Android phone, to ƙasar Isra'ila za su iya tracking ɗin namban wayanka. In kuma kana amfani da salula wanda za ka gan shi wanda yake da cable a sama, to shi kuma za su iya amfani da shi ma ya yi bomb ɗin ya kashe ka. Kamar yadda suka kashe Nasrallah, shugaban Hezbollah na ƙasan Lebanon. Sun yi amfani da wayan da yake riƙe da shi ne suka danna wani abu ya tada shi ya kashe shi. To haka ƙasar Isra'ila suke. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona ba. To suka bayyana cewa idan kuka iya tuna lokacin da aka yi yaƙin nan tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, inda aka yi wannan yaƙin 12 June, wato 12 ga watan shida na wannan shekaran, aka gwabza tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Ƙasar Isra'ila sun fidda rahoto cewa sun kashe janar na soja guda uku da kuma scientist guda biyu na ƙasan Iran. Inda su ɗin ƙasan Iran ba su yi magana ba, ba su ce komai ba, ba su fito sun ce eh ba, ba su ce a'a ba. Har sai lokacin da aka daina wannan yaƙin da sati ɗaya sai suka bayyana cewa ba a kashe su ba. Abin da ya faru shine ƙasan Isra'ila ne ta fara cewa ta kashe su. To suna jira su fito fili su ce ba haka ba ne. Idan sun ce ba haka ba ne, to ko kuma wayanda suke kusa da wannan janar ɗin za su kira shi su yi confirming a waya su gane cewa shin yana raye ne ko ya mutu. To ta nan sai a yi tracking ɗin inda yake zama, sai a yi bombing ɗin gun. Abin da ƙasar Isra'ila suke shi ne suna amfani da Mossad agents, Mossad masu leƙen asirinsu, suna da ilimi sosai, su ne the most dangerous agents a duniya wanda suke bankaɗo asirin ƙasa da ƙasa. Abin da suke shi ne sai su yi hacking ɗin account ɗinku, sai su ɗauki lambobin wayanku da sirrin wayanku da duk abin da kake a wayanka zai zo wayansu, sai su kira ka, sai su ce maka suna neman wani abu, ka ba su bayanan sirri na ƙasanka, in ba haka ba za su kashe ka gobe. To in ka tsorata sai ka ba su. To haka suke yi. Most of abin da yake faruwa shine Yahudawan da suke ƙasan Iran sai su yi hacking ɗin account ɗinsu su kira su, ku ba mu bayanan sirrin ƙasan Iran ko kuma bayanan sirrin scientist, nuclear scientist na ƙasan Iran. Idan ba su ba su ba, sai su ce to za su kashe ku gobe, sai su kashe waya. Sai su kira matayensu su ce idan ba ku ba mu ba za mu kashe mazajenku. Sai matayen su ji tsoro, ka gane, sai su ba su saboda suna tunanin kar a kashe mazajensu. They are very intelligent, shi yasa za ga suna recruiting ɗin mutane, suna shigar da mutane da yawa su zama 'yan aikensu, musamman suna ba su kuɗin cryptocurrency. Sai aka ga mutum ya maka magana a WhatsApp, baka san waye ba ne, ka ga namban ƙasan waje, sai ka ga mutum ya fara maka mu'amalan cryptocurrency. You understand? Yawanci Mossad agents ne saboda suna so ka ba su bayanai. To shi yasa yanzu a ƙasan Iran idan aka kama ka ci amanan ƙasa, hukuncin shine capital offense ne, babban laifi ne na ƙasa wanda ya kai da kisa ne. Musamman ka ba da bayanan sirri wa ƙasan Iran ko ƙasan America, to kai yanzu yanzu ba ma sai an je kotu ba za a kashe ka. Amma in wani ƙasa ne za a iya sa ka a prison har abada, amma in ƙasan Isra'ila da America ne to za a kashe ka har lahira. To a bisani shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya ƙi zuwa gayyatan da aka yi masa zuwa babban taron da aka yi na duniya, babban taron da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai da kuma Donald Trump wanda aka yi shi a ƙasar Egypt. Shugaban ƙasar Egypt Abdel Fattah el-Sisi shi ya jagoranci wannan sulhu tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila, inda ake Donald Trump ya halatta, shugaban ƙasar Turkey Erdogan ya halatta, shugaban ƙasar Pakistan ya halatta, shugaban ƙasar Qatar da sauran ƙasashe duk sun halatta. Inda wannan taron za a yi sulhu ne, wannan shine second phase na sulhu tsakanin ƙungiyar Hamas. An yi first phase, wato an yi sulhu na farko, to wannan shine na biyu, akwai na uku ma. Shi wannan sulhun ya ƙunshi cewa yadda za a bar waye zai jagorancin Palestine, waye zai jagoranci, waye zai zama shugaban ƙasansu, waye zai zama prime minister su, waye zai riƙe Mulki a birnin Gaza, you understand, inda ake tunanin su ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu da kuma shi Donald Trump suke proposing cewa ba sa so a bar wa Hamas su ci gaba da mulkin birnin Gaza ko kuma su riƙe wani muƙami a birnin Gaza, kuma dole ne su yi disarm ɗin makamansu, wato su daina riƙe makamai. Inda su Hamas ɗin suka fito suka ce duk wani abun da zai sa su ajiye makami ko kuma a ce ba za su shiga siyasan birnin Palestine ba, to fa wannan abun ba zai yiwu ba, kuma ba abin da zai sa ya yiwu. Kuma duk wanda ya ce fa zai yaƙe su kamar yadda ake ƙasar Isra'ila take yaƙar su, ko wanda ya ce in sun ce za su ƙara dawowa ƙasan za su yaƙe su fa, ba za su yi nasara ba, saboda na farko ma ba su yi nasara ba. Don haka su za su fito su yaƙi ƙasan Isra'ila. Don haka a bar ɗan ƙasan Palestine wa Palestine ya ci gaba da mulkinsu, su ne za su jagoranci mulki a Palestine, ba wani wanda za su yarda ya zo ya musu mulki a Palestine. Har yanzu dai ba a fito fili an ƙarƙare mene suka tattauna a birnin Cairo da ke Egypt ba, wanda suka tattauna a jiya tsakanin Donald Trump da ƙasashen Musulmai da kuma Larabawa, wanda aka yi shi a jiya. To, takardaman da ke tsakanin Pakistan da ƙasan Afghanistan ya fara lafawa, inda Saudi Arabia ta shiga mediation, wato sulhu tsakanin Pakistan da ƙasan Iran. Su kuma ƙasan India, saboda suna rikici da ƙasan Pakistan, ba sa shiri, sun ba wa ƙasan Afghanistan har motocin ambulance guda 50. Sannan kuma sun taimake su da kayayyakin abinci da sauran kayayyaki, saboda sun san cewa ƙasan Afghanistan ba ta shiri da ƙasan Pakistan, su kuma suna tare da ƙasan Afghanistan. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Pakistan ta yi faɗa da ƙasan India wata 4 da ya wuce ko kuma wata 5 da ya wuce, inda ƙasan Pakistan ta yi kaca-kaca, ta ruguza ƙasan India, inda ta murƙushe barikin sojojinsu. To wannan faɗan da ke tsakanin ƙasan Pakistan da Afghanistan, masana sun ce ƙasan Amerika ne take ruruta wannan faɗan saboda yadda za ta yi ta ga cewa ta shigo wannan sansanin sojansu na Bagram da ke Kabul a birnin Afghanistan a ƙasan, saboda su ƙasan Amerika suna ko ta halin yaya ai. Idan kuka iya tuna, jiya Donald Trump ya yi magana a ƙasan Egypt, inda ya ce ya tun hawan mulkinsa ya sulhunta yaƙi wanda aka yi yaƙi kusan guda takwas, ya sulhunta su. Ya ce ya samu labarin cewa ana gwabza faɗa tsakanin Afghanistan da Pakistan, idan suna neman shi zai zo ya sulhunta su. To dama abin da Amerika take so, tana so ta shiga wannan sulhun ne saboda yanda za a yi, tana da wani manufa mara kyau, shi yasa ta gwara faɗa tsakanin ƙasashen Musulmai guda biyu, Afghanistan da Pakistan. Shi ne kawai, ba wani abu ba.